Ɗan Bello, Allah ya masa albarka. Idan iyayensa sun mutu, Allah ya musu gafara. In suna da rai, Allah ya musu jagoranci, ya kare su da lafiya. Wannan yaro ɗan albarka ne. Ni ne ma zan zama garkuwarsu da shi da Audu Bulama Bukarti da kuma Jafar Jafar. Me yasa ita EFCC za ta rinka ware ɗan mowa da ɗan bora? Ta yi maganar Ganduje, ta ce Ganduje yana da laifi. Alhaji Shehu Wada Sagagi, wannan abin shi yake gwada, yake nuna cewa ka san kanka, ka san girman kanka, ka san kuma martabar gwamnatin jihar Kano. Wani irin zunubi ne Ganduje bai yi ba, kuma ana tabbatar da cewa wannan bidiyo da Ganduje aka kama shi ina so ka dala a ajihunsa bidiyo ne na gaskiya? To, da farko dai muna godiya ga Allah, muna kuma godewa shi mai girma Chief of Staff Alhaji Shehu Wada Sagagi bisa wannan yunkuri da wannan al'amari da wannan keta haddi da wulakanci da su Musa Mujahid Zaitawa suke so su yi masa. Wannan shine abin da ɗan halaliya ya kamata yi dama. Alhaji Shehu Wada Sagagi, wannan abin shi yake gwada, yake nuna cewa ka san kanka, ka san girman kanka, ka san kuma martabar gwamnatin jihar Kano ta mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf. Wannan abin da kake yi abu mai daɗi ne, abu ne na farin ciki. Idan da su Musa Mujahid suna da kunya ko suna san suna tunanin menene abin da gwamnatin Ganduje ko kuma 'yan Gandujiya suka yi wa ƙasar nan ko suka yi wa jihar nan, irin cin kaca da cin wulakanci da ɗiban abubuwan da ba nasu ba da suka rinka yi a jihar Kano, wallahi ɗan APC bai kamata ma yi magana ba. Duk wanda ya ji an yi magana APC sai gabansa ya faɗi, saboda tunaninsa Ganduje, tunaninsa irin wannan zarge-zarge da aka fito da shi na iyalan Ganduje, tunanin ma zarge-zarge da aka fito da shi na irin su mai girma Murtala Sule Garo. Duk da Murtalan nan ɗanmu ne, ba ma so mu ji wani abu ya faru gare shi wanda ba za mu ji daɗi ba. Amma idan har a ce kamar Murtala za a zarge shi da irin wannan manya-manyan zarge-zarge, shi mai girma Alhaji Shehu Wada Sagagi, zargi ake yi na shinkafa an bashi ko kuma shinkafa da ake dafa wa 'yan makaranta. Su Musa Mujahid Zaitawa, saboda su ba su da hakki, ba su da ma sanin menene martabar al'umma ko menene mutuncin wani ko menene inda mutuncin wani ya tsaya, ni da kanan ya tashi ya kamata in tashi in tsaya.
Amma shinkafan nan fa cewa akai a baiwa al'umma.
Ba a bawa al'umma ba, ba a bawa al'umma ba, ba marayun ake ba ba. Gurin da ake dafawa tun daga safe ake girkawa al'umma suke cin abinci, suke yin makaranta a gurin. Wannan ba abin da Shehu Wada Sagagi yake yi, wannan ba abu ne na ƙwarai ba. Ba so muke su Gandujan, su Murtala, su Musa Mujahid Zaita su rinka koyi da irin kyawawan al'amura irin wa'anda irin su Shehu Wada Sagagin suke ba. Amma ka duba irin abin da laifuffukan da aka kama Ganduje da shi, ka duba irin zunuban da ya aikata a siyasa. 2019 fa tana nan, kowa ya sani Ganduje bai ci zaɓe ba, amma ya dage sai da ya hau kan haram.
To me zai hana ba za ku je EFCC ta wanke ku ta gano?
Akan me za ta wanke mu? Me yasa ta ki kama Ganduje? Wani irin zunubi ne Ganduje bai yi ba, kuma ana tabbatar da cewa wannan bidiyo da Ganduje aka kama shi ina so ka dala a ajihunsa bidiyo ne na gaskiya? Me yasa ita EFCC za ta rinka ware ɗan mowa da ɗan bora? Ta yi maganar Ganduje, ta ce Ganduje yana da laifi, sai kawai saboda irin wannan abubuwan za ta zo tana magana cewa Shehu Wada Sagagi an kama ta wata takarda ko an ya kamata ita hukumar EFCC ta zama hukuma mai zaman kanta, hukuma ta kare mutuncin kowa da kowa ɗan ƙasa. Kowane ɗan ƙasa ya yi laifi ta yi bincike shi. Yanzu ka duba abin da ake wa Hadi Sirika, ka duba abin da ake wa Emefiele, ka duba irin abubuwa daban-daban da ake yi wa 'yan mowa da 'yan bora. Amma Ganduje, ga laifin Ganduje ƙarara, ga laifin matarsa wanda ɗansa ya kai su ƙara, duk an bar wannan. Ganduje a baya amfani da Muhuyi ɗin. Kana gani fa a jami'iyyar mu wanda suka yi laifi Muhuyi dan kansu yake yi. Amma ka ga yan wanda Ganduje aka danka, Alibaba ne fa ya rinka yanke kuɗin malamai 45,000, an ba su 50,000.
Ku kuke ba wa ɗan Bello wasu takardu wanda ake zargin ma ba na gaske ba.
Wannan yaro Allah ya masa albarka. Idan iyayensa sun mutu, Allah ya musu gafara. In suna da rai, Allah ya musu jagoranci, ya kare su da lafiya. Wannan yaro ɗan albarka ne. Ni ne ma zan zama garkuwarsu da shi da Audu Bulama Bukarti da kuma Jafar Jafar da shi kansa ɗan Bello, domin irin abubuwan da yake fito da su, ban taɓa ganin ƙazanta, ban taɓa ganin ta'adi, ban taɓa ganin ɓanna Irin barnar da aka yi wa jihar Kano, duk Najeriya ba a taɓa yi wata jiha barna da ta'adi irin abin da aka yi wa jihar Kano da wulakanci da aka yi. Mutane, ku fito ku rinka yin abubuwan da bai dace ba. Wannan abubuwan abin bakin ciki ne, abin takaici. Kullum abin da ya kamata ka yi, yayin da Allah ya ce ba kai bane, ka haƙura, ka jira wata rana idan Allah ya nuna za ka yi, sai ka yi.
Shi yasa kuka bi ta layin Ɗan Bello kuke kai mai takardun?
To, an dai har mu muke kai wa Ɗan Bello, to ya zama mu ma ashe mun samu wani abu da muke da wukar gindi da zami. Kana gani fa, Garba Kore ne yake faɗa, yake cewa billahi lazi la ilaha illa huwa, Ganduje ya gaya masa cewa da Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne yake shugaban ƙasa, ba zai wannan ta'adi da ɓannar da Tinubu yake yi ba. Amma gashi mu kuma ba za mu yarda da Ganduje ba a yanzu. Wato an gama cin harkar Tinubun, an gama taimaka masa a gun Tinubu, yana so kuma ya rarrafo ya dawo kanmu, saboda yana ganin za mu samu dama, za mu samu nasara, za mu yi abin da ya kamata, za mu iya zama ma shugaban ƙasa. Yanzu Ganduje ya ce zai yabe mu. Wallahi Ganduje da yabanka da iska duk ɗaya ne.